Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Buri Ɗaya, kashi na 12. Duk ya saki wani malalacin murmushi tare da ɗaukar cup ɗin gabansa, ya ce, "Lion, Lion, I wish I can tell idan za ka je ka fara yin bankwana da familinka, saboda ba za ka sake ganin su ba har abada. AM, ka tabbatar da gobe kafin fitowar alfijir na gama da maganar Lion gabaki ɗaya, sai kuma familin Bujuwa da gwamnati ta sa aka kashe sa, su ma a rufe chapter nasu, saboda akwai yiwuwar Bujuwa ya sanar da su wani abu akan haka. So I can't take any risks, just finish them all." Wani ɓarin takardu Akil da ke falon har sun manta da shi ya yi, jikinsa na ɗan rawar tashin hankalin yadda ake lissafin waɗanda za a kashe. A tare suka kallo sa, don har sun manta da shi. Dikko ya ɗaga wa AM kai tare da ɗaukar wayarsa ya danna kira. Wata ƙaramar pistol AM ya fitar daga cikin hannun kujerar falon, ya ce, "Sorry Prof Akil, ka ji da yawa ne, ba yanda za mu yi sai hakan." Harbe sai ya tsakiyar zuciyarsa tare da mayar da pistol ɗin. Ya ɗaga waya ya kira security da shi ne kawai ya san da wannan aikin nasu ya zo. Su biyu suna ƙoƙarin fitar da gawar Zil, ta shigo cikin takama da wani irin jan girma. Kallo ɗaya ta yi wa jinin da yake kwance gurin, ta ɗaure fuska cikin faɗa. Ta ce, "AM, so nawa zan ce ku daina yi min irin wannan wasa da jinin cikin gida? I just hate blood wallahi." Juyawa ta ta fice tana sake masifa, saboda sam ita babu ruwanta da kashewar. Jinin ne ba ta son ana zubarwa a cikin gidan. Gwara su je inda suka saba, saboda 'yar gaban goshinta da take gari, ta zo hutun makaranta daga Amsterdam, ta tsani ganin jini ko kaɗan, da kuma irin hakan da suke yi, don tana gani za ta iya juyawa gobe ta fasa musu hutun. Bayan fitowarsa kai tsaye a daidaita ya kuma hawa tare da dafe kansa, idanuwansa na ƙara nauyi saboda jan da suka yi. Cusa hannuwansa ya cikin sumar kansa tare da yi wa Mai Nafif kwatancen gidan Dr. Sayid suka nufi can. Har cikin falo Dr. Sayid ya masa iso, saboda yawanci haɗuwarsu duk asibiti suke yin ta. Saboda zuwa lokacin sun saba sosai, saboda bayan Jeje, Dr. Sayid ne yake jin ya yarda da shi akan al'amarin da ya shafi familin shi. Jakar kuɗin ya dire gaban Dr. Sayid ba tare da ya kalle sa da idanuwansa da ke wani iri ba. Ya ce, "Miliyan 5, miliyan 5 ne, ka cire kuɗin aikin Nadiya. Sauran kuɗin zan je wani a gobin da za a yi aikin bana nan. Idan na dawo zan karɓa, idan ban dawo ba, ka ba wa Nadiya da mahaifinta su." Saurin kallonsa Dr. Sayid ya yi tare da sake kallon kuɗin. Ya sake karanto tsananin stress da zakin ke ciki, sai dai babu fuskar tambayarsa, don fuskar tamke take kamar koyaushe. Cikin nutsuwa Dr. Sayid ya ce, "Ka san wannan aikin dole kai ne ya zama a ce an yi sa kana kusa, saboda girma da muhimmancin da ka fi kowa da shi a kanta. Kuma idan ka yi tafiya a goben, waye ne zai tsaya a dukkanin al'amarin idan wani abu ya taso?" Ɗauke kai yayi yana ƙarfafa jarumtarsa, ya ce, "Doctor, saboda amintata da kai akan family na, ya sa na kawo maka wannan ɗin. Kuma ka sani, ko ban dawo yanzu ba, ba zan taɓa barinka da nauyinsu ba. Zan dawo wata rana saboda matata tawa ce ni kaɗai, ba zan taɓa barinta har wani ya same ta ba. Ko ban dawo wa kowa ba zan dawo mata. Just promise me zaka kula da ita saboda maraicinta, kar ka bari komai na cutarwa ya zo gare ta." Kallonsa doctor yayi ya san abin ya girmama. Cikin sanyin jiki ya ɗaga kai da ƙyar ya furta, "Insha Allah zan kula da ita kamar yadda na yi maka alƙawari." Barin kaya suka je a wani ɗaki da ke falon. Doctor ya yi saurin kallon ƙofar hankalinsa na tashi, cikin ransa yana cewa, "Oh Allah, ka sa ka da patient ɗin nan ya fito ko ya yi magana." Saboda tun safe yau da ya farfaɗo bayan tsawon lokacin da ya ɗauka a kwance yake masa surutun wani sarki, shi bai ma gane mai yake nufi ba, kawai dai baya son a san ya samo shi, saboda yin amfani da shi ya yi bincike cikin sirri akan Dilla, ya fallasa asirin asibitin Dikko Dillan da ke kashe bayin Allah ba su ji ba ba su gani ba, ta hanyar mugayen ƙwayoyinsu marasa nagarta ba tare da an sani ba. Kallon Zaki yayi ya ga ya ƙura wa ƙofar ido, saboda sanin Dr. Sayid shi kaɗai ne a gidan tun da bai da aure. Saurin nufar ƙofar Dr. Sayid ya yi, yana cewa, "Sorry, bar na duba menene, saboda na bar mai gyaran AC a ciki yana aiki." Shiga ɗakin ya yi tare da rufowa har da saka key. Ya juyo da sauri ya nufi gadon da patient ɗin ya faɗo, ya gama ɗinkin gefen cikinsa da har yau ya ƙi warkewa, wanda dafin wukar da ta soke sa ce take kawo hakan, shi yasa ma har lokacin bai dawo hayyacinsa ba yake a kwance. Da ƙyar ya maida shi kan gadon tare da ɗan gyara sa, yana gamawa ya ga duk kayansa da hannuwansa sun ɗan ɓaci da jini, ya zaro ido tare da kallon ƙofar fita. Ya san Zaki na can na falon zai zargi wani abu.
Toilet ɗin ɗakin ya shiga ya wanke hannuwansa da sauri tare da ɗan goge jikinsa, sai dai kayan jikinsa sam ba su gogu ba saboda jinin ya ɓata su ne sosai. Sharce zufan da yake karyo masa su yayi tare da yin shahada ya fito falon, sai dai bai san lokacin da ya saki ajiyar zuciya mai ƙarfi ba tare da zama bakin kujera yana mayar da numfashi saboda ganin zakin baya nan ya wuce. Tsaye take tana naɗe hijabin da ta gama sallar isha'i da aka yi tuntuni, sai dai tana gurin Zainab kwance, haka nan take jin bata da ƙarfi ko kaɗan saboda yanayi da damuwa da faɗuwar gaban da take yawan samun kanta a ciki. Sai ta alakanta hakan da halin da take ganinsa kwanakin, sai jikinta yake ƙara yin sanyi. Ajiye hijabin ta yi tana ɗagowa, yana shigowa ɗakin cikin sallamar da ta jiyo ƙasan maƙoshinsa. Juyowa ta yi a hankali ta kalle sa, idanuwanta na cikowa da hawayen da bata san na meye ba, sai dai sam ba ta iya hana su saukowa kan fuskarta. Ɗauke kai yayi, jin garkuwan jikinsa zai karye da ganin hawayen nata. Ya ƙaraso a hankali tare da tsayawa gabanta. Bai ce komai bai jawo ta jikinsa ya rungume. Ba ta yi wata wata ba ta ƙanƙame su tare da sakin sauran kukan da yake son zuwar mata tun yinin ranar. Tana riƙe sa. Sun jima a haka. Bai yi yunƙurin rarrashinta ba, har ta yi shiru tana ajiyar zuciya a hankali. Sai da shi ma ya ji nutsuwa ta shige sa. Ya sake ta a hankali tare da nufar wardrobe ya ɗauki towel, ya zare rigarsa ya fice. Jinta a bayansa ya sa shi ɗan dakatawa bai juyo ba. Ita kuma kai tsaye ruwa ta zuba masa a bokiti, ta ɗauko flask ta zuba na zafi ta kashe masa sanyinsu, ta kai masa bayin ta fito. Har ya dawo daga wanka ya shirya daga shi sai wandon bacci mai tsantsi, ya zo ya kwanta cikin jikinta a hankali tare da rufe ido. Dukkansu suka yi shiru kamar sun yi bacci, sai dai babu wanda ya baccin a cikinsu. A hankali ya zagaye ta da hannuwansa, jikinsu ya haɗu sosai, saboda rigar jikinta da ta gama lafewa a jikinta kamar babu kaya. Fuskarsu ya haɗe guri guda suna shakar numfashin juna, wasu sabbin hawaye suka ciko idonta, yana jin ɗuminsu a fuskarsa, ya haɗe bakinsu da juna, yana bata wani irin deep intimate kiss da ya sa hawayenta ƙarasa gangarowa, tana sake shigewa jikinsa gabaki ɗaya. Da asuba tana ƙoƙarin zuwa wanka ya riƙo ta tare da zame zanin jikinta, ta yi saurin rintse ido tare da shigewa jikinsa. Ya saki wata irin ajiyar zuciyar da ta sa ta ɗan buɗe ido ta kalle sa, ta ga wani irin kallo yake mata ko ƙyaftawa baya yi. Ta faɗa jikinsa tare da sake ƙanƙame sa, tana jin jikinta na rawa. Towel ɗinsa ya jawo ya ɗaura mata, ya jawo hijabinta, ya sanya mata, ya ja hannunta har bayi ta yi wanka ta fito. Kafin shi ma ya shiga, ita ma ta tsaya masa, suka dawo ɗakin tare. Tun da ya tafi masallaci bai dawo ba, sai da gari ya ɗan fara haske. Yana zuwa ya shirya cikin wani leather trouser black da black t-shirt da facing cap, yana kallo ita ma ta shirya cikin doguwar rigar atamfa black and blue tare da dogon hijabinta har ƙasa milk. Hannunta ya riƙo, ta kasa ɗagowa ta kalle sa. A hankali ya furta, "Ki je ki ga idan sun shirya, su fito mu je." Cikin gida ta nufa, nan ta tarar da Zainab ta shirya, haka ma iya Talatu, dama baban su tuni ya shirya ya kafe ƙofar gidan, jiran su fito a tafi. Dan duk sun san da yau ne ake zuwa asibiti aikinta. Shi da Nana suka hau napep ɗaya, Zainab da iya Talatu tare da Nadiya ma guda ɗaya suka hau. Kawu da amininsa da Kut suka hau nasu. Tunda suka isa asibiti Dr. Sayid ya sa aka shige wani ɗaki da ita, hankalinta ya tashi. Musamman lokacin da za su shige tana kallon yadda duk su babanta su ma suka yi wani iri hankalinsu a ɗan tashe, sai dai kowa daurewa yake yi. Bayan wasu gwaje-gwajen da rubuce-rubucensu, aka kai ta wani ward ɗin da babu kowa sai ma'aikatan asibitin kawai, su ma sai ƙwararrun asibitin. Kaya aka bata ta canza zuwa na tiyata, ta zauna tsakiyar gadon ɗakin da take tana ƙoƙarin danne kukanta da rawar da jikinta ke yi, ta ji an buɗe ƙofa a hankali. Zaki ne da babanta. Bata san lokacin da ta fashe da kukan da take riƙewa ba, tana kallon su tana kuma jin daɗin ganin su a taron. A hankali ya ƙaraso ya zauna kusa da ita tare da riƙe hannunta da ya matse cikin nasa. Yana kallon ta a hankali ya sakar mata murmushin da ke sumar da ita, sai dai yau ɗin bata suma ba, ta sauke kai tana sake sabon kuka. Dattiya ma sanyi jikinsa ya yi, ya kalli hannuwansu da ke sarƙe sai ya ji kamar ya saka igiya ya sake ɗaure musu hannuwan, kar su rabe. Juyawa ya fice jiki ba ƙwari. Dafa kanta ya jinjina mata kai tare da ficewa shi ma. Dama an riga an ɗibi jininsa da za a yi amfani da shi, an gama komai, sai suka zauna zaman jiran tsammanin marar buka. Shi kuwa ficewa ya bayan ya gama komai ya kammala har an wuce da ita gurin aikin. Zaman jugum-jugum suka yi babu mai walwala ko doguwar nutsuwa a cikinsu, saboda ba su taɓa zaman jiran tsammani ba a rayuwarsu kaf ɗinsu sai yau, musamman Dattiya da sai yau ne ya ƙara sanin irin son da yake wa ‘yarsa, don kuwa yau karatun Alƙur'anin da ya manta rabon da ya yi, sai da ya je masallacin asibitin ya yi. Shi dai wallahi da ma ya sani ba zai yarda da wannan aikin ba, gwara a bar masa ‘yar tasa a haka, tunda ba ido da ƙafa ta rasa ba. Bayan dogon yinin da suka yi gurin jira an fito da ita an yi aiki cikin ɗimbin nasara, suna fatar zuwa nan da kwana 2 za ta iya fara magana.
idan gurin ya warke ya ƙame. Murna da hamdala suka ringa yi, sai dai har lokacin zakin bai dawo ba, gashi har an yi magariba babu ko ɗuriyarsa. Zainab ce ta kwana a gurinta, bata farfaɗo ba sai washe gari da safe. Ko da babansu ya zo ya sake tambayar ko zaki ya zo, nan ma Zainab ta ce har yanzu dai. A hankali abu ya yi tsamari, saboda har yini ya kuma shigewa babu zakin. Tun suna dannewa har abu dai ya fara fitowa, saboda dai bai taɓa irin haka ba, ya yi tafiya babu sanarwa ko yaransa. Nadiyar ma daurewa kawai take yi, tana ɓoye damuwarta, sai dai san bata da walwala, musamman da ta ji makoshinta ya yi sakayau, tana jin za ta iya magana sai dai bata son yi. Sunansa take son fara kira a gabansa, saboda shi take son ya fara jin sautin muryarta, ko yaya take. Kawu Dattiya duk inda hankalin suna ne yake ya ɗaga musu, akan su je su nemo inda zakin yake. Nan suka bazama su ma, gashi wayarsa san bata shiga. Dr. Said sosai ya tausaya wa Nadiya, saboda shi da yake duba ta yana auna jininta ya san yayi mugun hawa, saboda tsananin damuwa da tsoron da ke ranta na rashin jin inda yake. Yau kwana 5 da aikin babu labarinsa, kuma yau ne aka gwada maganarta, aka ji ta fito ras, tana iya magana sosai. Dr. Said ya yi farin ciki da wannan nasarar da suka samu, sai dai su murnarsu da gaggiya ce, saboda halin da suke ciki. Ranar da aka sallame su da safe, Zainab na haɗa musu kayansu, jiki sanye, ita kuma Nadiyar na zaune gefe ta yi zuru, idanuwanta sun yi jazir, ta yi nisa cikin tunani. Cikin tsananin tashin hankali babansu ya shigo ya kalle su, kafin ya tsaida idanuwansa kan Nadiya da ta yi nisa cikin tunani. Duk sai ya ji hankalinsa ya yi mugun sake tashi, sai ya kasa faɗa musu abin da ke faruwa. Ya fita inda ya yi karo da Dr. Sayid da ke ƙoƙarin shigowa, shi ma hankalinsa tashe. Riƙonsa baban ya yi tare da girgiza masa kai, ya ce, "Kar ka sanar da ita yanzu." Wani sabon sanyi jikinsa ya yi na tausayin Nadiyar, ta yadda ƙaramar yarinya kamar ta za ta yi takabar rashin miji da shekaru ƙanana. Zainab ce ta riƙo hannunta suka fito har cikin motar Dr. Sayid suka nufi gida, babu mai magana cikin motar saboda kowa bai da daɗin zuciya. Suna isa gida nan ta tarar da ƙofar gidan cike da dukkanin wani yaran zaki da ke jihar, komai ita bata wani ganewa saboda nisan da ta yi a tunani da damuwa. Ɗaki Zainab ta zaunar da ita ta fito inda ta ga su Iya Talatu zaune kamar gidan mutuwa. Ta ƙarasa gaban Iya tana kallon ta, kafin ta kalli babansu da yayi Ɗahiru da ya shigo gidan yana cire hular kansa. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Wallahi duk hanyar da zan bi don na samu ganinsa a can babbar headquarter da aka rufe sa, an hana ni ganinsa. Gashi gobe za a shiga kotu da shi kafin a yanke masa hukunci. Gashi akwai harbi a jikinsa, saboda jami'an tsaro sun harbi gefen kafaɗarsa lokacin da suka kama sa." Cike da tashin hankali Zainab ta zube ƙasa tana neman fashewa da kuka, sai kawai suka ji faɗuwar Nadiya daga bayansu. Hankali tashi suka yi kanta, kowannensu na kiran sunanta. Tana buɗe idanuwanta da suka yi jazir, ta kalli kowannensu tana son yin kuka amma ta kasa. Sai kawai ta miƙe ta shige ɗaki ta sulale ƙasa. Sai a lokacin kuka mai ƙarfi ya zo mata. Zainab ta yi saurin zuwa ta rungume ta. Ita ma tana hawaye saboda zaki ba shine gatan Nadiyar kaɗai ba, dukkaninsu shine gatansu. Cikin tsananin zafi da tension na tashin hankali Ali Dikko ya kalli AM, muryarsa na tashi da zafin da ransa ke yi. Ya ce, "Ka san meye missing target akan zaki yake nufi kuwa? Yana nufin ran ubanka da ran uwarka da kai kanka. Ya za a yi kace kun yi missing harbinsa bayan a gabanka na karɓi takardun a hannunsa, kuma kana ji na gama faɗa masa duk wani sirri na, ciki har da mutuwar ubansa da ni ne na sa mota ta taka sa. Na so ya mutu a lokacin, amma bai mutu ba, na bar sa ya ƙarasa mutuwa da kansa. How could you, AM?" Juyowa ya kalli Zil da ita ma hankalinta ya tashi, da jajayen idanuwansa a fusace, ya ce, "Kina jin abin da good for nothing son ɗinki ya yi? He always disappointing me a duk lokacin da na kasa muhimmin abu, saboda ya ga ina son sa fiye da komai. Nan ana magana akan rayuwarmu ne, saboda matuƙar ya fito wallahi duk ku yi ta kanku, babu wanda ba zai yi mutuwar wulaƙanci a gurinsa ba." Cikin tension Zil ta ce, "Idan kuwa haka ne, wallahi ba zai fito ba, ba zai kai goben ba, bari ya samu damar fita wannan case ɗin a cikin daren nan, ya kamata a ɗau mataki." Kallon AM ta ce, "Ka gyara wannan abin da kuka yi a cikin daren nan, ka je inda aka tsare sa, offer them a hug millions of dollars, kawai su bari ku ƙona ɗakin da yake, ya ƙone ya mutu, chapter close it." Daga kai AM ɗin ya yi cikin gamsuwa da zancenta, haka ma dukkan ya gamsu da wannan, ya juya ya wuce yana cewa, "You better not make a mistake wannan karon." Cikin daren duk wanda ya ce ya rintsa a cikin gidansu zakin ya yi ƙarya, musamman Iya Talatu da babansu da suka ɗauka ciki ne da ita kamar yadda Iya Talatu ta faɗa, shi yasa abin ya fi damunsu akan Nadiyar da abin da ke cikinta. Ita dai tana zaune tsakiyar ɗaki, ta ɗora kanta kan katifa. Duk da kasancewarta an mata aiki tana iya magana, sai dai hakan bai da wani amfani a yanzu, saboda ko kalma ɗaya har lokacin ta kasa furtawa.
Sai idanuwa take bin mutane da su. Tun cikin daren take jin wani irin nauyin zuciya da rawar jiki na shigarta, saboda jin goben za a yanke masa hukunci da bata sanya rayuwarta za ta ɗauke sa ba. Da asuba da ƙyar ta yi sallah, saboda ko tsayuwa ba ta iya yi, jiri take ji saboda tsananin tashin hankalin da zuciyarta take ciki. Ƙarfe 7 na safe ko ƙarasa bugawa bata yi ba, Yayi Ɗahir ya shigo gidan hankalinsa a matuƙar tashe. Ya zo da mummunan labarin wutar da ta tashi cikin dare ta cinye komai ƙurmus a ɓangaren cell da ke cikin babbar headquarter ta police force. Kusan mutum huɗu suka rasu, ciki har da Zakin, wanda aka ce za su je su karɓi gawarsa. Wani duhu datti ya ga ya rufe idanuwansa na jininsa da ya hau, nan take ya yanke jiki a gurin. Nan iya Talatu da Zainab suka saki ihun kuka suna kiran sunansa. Nadiya da ke ɗaki tana jin abin da ya faɗa, ta rufe idanuwanta a hankali tare da jin wani abu ya taso daga cikin jikinta, ya tokare a maƙoshinta. Kukan ma sam ta kasa jinsa, sai jikinta da ke wani irin rawa, idanuwanta na ganin duhu-duhu. Tana gurin bata san lokacin da ta ɗauka bata hayyacinta ba, sai da ta ji Zainab na jijjiga ta tana kiran sunanta cikin tsananin kuka. Ta ce, "Nadiya, ki haƙuri da tawakkali. Allah zai saka mana abin da aka yi wa Yaya Zaki. Amma yanzu yana buƙatar addu'ar mu, ga gawarsa can an kawo." Kallon Zainab ta yi kamar wata wawuya ba tare da ta iya magana ba, saboda bakinta da ya bushe har zuwa maƙoshinta. Haka Zainab ta kamo ta ta fito da ita inda gidan yake cike da mutane, har gaban gawar ta ajiye ta. Babansu da ke gefen gawar yana kukansa babu ɓoyo ya kai hannunsa da ke rawa, ya buɗe ƙonanniyar gawar tare da sake fashewa da kuka. Su Zainab ma kukan suke yi sosai. Miƙewa ta yi da sauri tare da ja da baya tana girgiza kai. Sai a lokacin hawaye suka sauko mata a karo na farko da ta yi magana ta ce, "Wannan ba gawarsa ba ce. Komai ƙonewar da zai yi ni zan gane gawarsa, wannan ba ita ba ce. Ko yaya Zaki ya ƙone, wannan ba gawarsa ba ce." Da sauri iya Talatu da Zainab suka riƙo ta, ganin san ba a hayyacinta take maganar ba. Ta ƙwace da ƙarfi tana kuka ta ce, "Ina cikin hayyacina, ban haukace ba. Wallahi wannan ba gawarsa ba ce." Rirriƙe ta aka yi ganin hauka tuburan na bayyana cikin maganganunta. Wasu kuwa tuni ta fara basu sabon tausayi saboda ganin zaucewa ta yi. A haka aka yi jana'izar gawar, aka dawo nan aka ci gaba da zaman makoki. Sati ɗaya da mutuwar ta koma kalar tausayi, kowa tausayinta ya fi damunsa yanzu. Don kuwa wata irin muguwar rama da ta yi, gashi sam ba ta magana, koyaushe tana ɗakin Zainab kwance, kuka ma sam ya kafe mata, sai hakan ya taɓa lafiyarta sosai. Duk da ma Dr. Sayid ya zo kusan sau uku yana duba ta. Yau aka yi sati 2 da mutuwar. Nanu ya zo ya kawo mata wasu takardun Zakin da duk abubuwansa da ke hannunsu. Suka yi musu sallama, kowa zai je ya kama gabansa. Wani irin kallo ta yi masa, idanuwanta na cikowa da hawayen tafiyar tasu, saboda su ne wa'yanda Zaki ke yi wa kallon danginsa na biyu. Haka su ma yawancinsu duk marayu ne, Zakin shine gatansu. Tana kallo suka taru kusan su 34 suka yi mata sallama suka tafi. Kowannensu na baƙin cikin rabuwa da inda Zakin ya yi musu gatan da yanzu ba su da mai yi musu shi. Gashi tun bayan rasuwarsa ake ta kama wasunsu, ana rufewa ba wani dogon dalili. Cikin wani irin jin daɗin da ya jima shekara da shekaru yana jira, ya ɗaga takardunsa da suka gama kammaluwa, ya ce, "Finally, Dilla will be the richest business tycoon da babu kamarsa daga yanzu." Kallon familinsa ya yi da dukkaninsu kowa ya samu cikar burinsa, musamman AM da ya kawar da Zaki, wanda shi ne matsalarsa da mum ɗinsa. Zil na karanta wasu takardu, ta ce, "Before mu bar ƙasar gobe, akwai wani aikin da ya kamata mu ƙarasa don rufe matsalar da muka magance ga baki ɗaya saboda kar ta ɓullo mana a gaba." A tare Dad da AM ɗin suka kalle ta, ta aje takardun tare da kallon su kai tsaye ta ce, "Familin Zaki, matarsa in particular, saboda hankalina bai kwanta ba. Tun da na ji kun ce yana da mata, I just can't take any risks, saboda matar da aka kashe wa miji abar gudu ce. So, dole a rufe chapter Zaki ga baki ɗaya." Kallon AM Dad ɗin ya yi tare da ɗauke gira ɗaya, ya ce, "You heard your mom?" Ɗaga kai AM ɗin yayi yana cewa, "Done." A hankali yake buɗe idanuwansa, wannan karon tsab yake ganin komai. Har idanuwansa suka gama buɗewa ya ringa ƙarewa ɗakin kallo, tare da ɗaga hannunsa da ƙyar. A hankali ya dafa gefen cikinsa da ke masa ciwo tare da rintse ido. Ya saki wani irin nishi ya fara ƙoƙarin tashi zaune. Yana ƙoƙarin miƙewa dafe da gefen cikinsa ya ji buɗewar ƙofa. Da sauri ya ɗauki wata blade ɗin asibiti da ke cikin kayan dressing ɗin ciwonsa da ke gurin. Ya yi shirin soke wanda zai shigo. Da sauri Dr. Sayid ya yi saurin ja da baya. Yana cewa, "Hey, easy man, saurara ka ajiye blade ɗin, ni ba wanda zai cutar da kai ba ne. Idan za ka tuna ni ne na ɗauko ka daga asibitin Dilla lokacin da kake neman fita hayyacinka bayan yaran AM Dilla sun kunna wa ɗakin da kake wuta." To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba Domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.